Ƙungiyar bada agaji na bakar fatar Amurka, wato Afrikicks, wacce ta bada taimakon takalma 170,000 ga 'yan makaranta da marayu da marasa galihu a cikin al'umma a ƙasashe fiye da bakwai na Afirka, ta iso a ƙasar Ghana domin taimakawa dubban al'umma da ke neman taimako a cikin ƙasar Ghana. Wanda ya assasa wannan ƙungiyar, Umaru Idrisa, a cikin hirarsa da gidan talabishin na Gaskiya Plus ya ce ya soma rayuwa ne a cikin rashi, wanda ya kara masa kwarin gwiwa wurin cima burinsa na rayuwa, inda ya shiga sana'ar wasan ƙwallon kafa. Ga jawabinsa kamar haka.
Yara su ne manyan gobe, to ya kamata mu mu kama musu. So ko ina kake cikin duniya ga ka san wadda ka bar gida, gida gida ne. To shi ni da mun kai zaman mu can Niger, ba mu samu irin wanga ba, mu taba gani irin wanga ma in ba yanzu ba mu taba gani wanga. Kowa ya san wadda mun ka tashi. To in kana America, China, Australia, Canada, Europe, ka zo abu kaɗan za ka ɗauka ka kama mutane. Wannan yana encourage yara su ma in sun ta yi wani sun zan wani abu ko sun samu wani abu, su tuna da gida.
Sai dai ya ce farin ciki da nike gani daga yara da iyalai, wannan yana kara mini himma a cikin wannan aikin. Sabili da haka nake son taimakawa marasa ƙarfi domin inganta rayuwarsu, inda ya yi karin haske kamar haka.
Da ni zama can Niger, ban da takalma na buga ƙwallo, da ƙafa muke buga haka. To Allah ya bani sa'a kuma da ni zo Ghana 2004, abun da ni zo nan bida aiki na tunani ban san kowa ba. Wallahi akwai wata yarinya, Allah sa inda na san in gane ta yanzu. Ta gane ni, ta ɗauke ni, ta kani Nima, ta bani gida in kwanta, ta bani wani shinkafa da chicken da miya mai daɗi. Kai, ina biɗe yarinyar ta, wallahi wallahi, 2004. To dan shi ni da can America na Crane Foundation ɗin ga yanzu pays country Ghana is number 7 da mun ka tai. Na thanks Minister Mustapha Yusuf, Minister Sport, da ya yi ya kawo ni nan Ghana mu taimaka ma mutanen gaskiya. Ji daɗi da ni zo nan, surtout Nima. Nima ina da history with Nima 2004.
Kan shinkafa.
Kan shinkafa da chicken na ƙwarai.
A shekarun da suka shuɗe, ƙungiyar Afrikicks ta yi aiki tare da mawaki kuma marubucin wakoki wato Akon, da dan wasan ƙwallon kafa na ƙungiyar Manchester United wato Paul Pogba, da ƙungiyar wasar kwando wato Los Angeles Lakers, da wasu kungiyoyi masu yawa, har da kamfanin Afro Arab. Da yake jawabi da gidan talabishin na Gaskiya Plus, shugaban kamfanin Afro Arab, Mr. Abdulsalam, ya yi karin bayani akan amfanin zuba jari da taimakawa matasa, inda yake cewa.
Muna da a lot of interest in football, kuma a matsayina youth ambassador for peace and development, ya kamata shirye-shirye kan ga ya kamata muna yin shi so that at least matasa kuma su samu motivation cikin community. Yau ka san in ka zo ka duba kallon kafan da ake bugan ga, it's a very big industry, about 200 billion industry ko trillion ma ne dan faɗi na, is very huge. And irin akan ga yake a start da shi, yara kanana su suke buga ball. Yau tsofaffi wanda kaga ana ce football age nan duka, in kana son ka yi investment, lokacin su ya wuce. African ga ba mu invest cikin talent. Akwai ka gani yaro ya tashi ya buga ball ko wani, a bari yaran nan su bi talentin da suke don ya taimake su. Oh, no, diyanka ya buga ball, a taimake shi shi ya buga ball. Kara zuwa ce kamar ina so yi kaza, ina so yi kaza. Duniyan nan yana sakewa yanzu, yaran nan kuma they are getting smarter.
Sai dai waɗannan kayayyaki da ke a cikin kwantena mai tsawon kafa 40 ya iso a ƙasar Ghana ne da taimakon ministan kula da matasa da wasanni, Honorable Mustapha Yusuf, da nufin taimakawa yara masu yawa da ke matukar bukatan taimako. Inda ake sa ran ƙungiyar za ta ba da taimako wato Akropong School for the Blind da ke a yankin gabas da yankunar arewacin ƙasar Ghana. Mahmud Abdulmumin, Gaskiya Plus News, Accra.